Kalla. Wa ya kashe wancan?
Wallahi ba ni ce na kashe shi ba. Wanda ya kashe shi shine ya sumar da ni ya kwashe kuɗin ya tafi.
Za ki faɗa min gaskiya? Za ki faɗa min gaskiya ko kuma sai na harbe ki?
Wallahi gaskiya nake gaya miki.
Wani ne ya kashe shi, ya ɗibi kuɗi ya gudu. In kika gan shi za ki gane shi?
Eh, zan gane shi.
Muje.
Halo Sadam, Sadam, dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba sai kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ana, ni ce Ana.
Na baka nan da minti 25 ka kawo kuɗin da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Mai garin Road, gidan shaƙatawa na 'yan kallo.
Raihan, ina so ki fuskance ni duk da na san yanzu zuciyarki tana cike da zargina.
Ban da lokacin sauraron wani rubbish da zaka faɗa min a kunne na. Yanzu lokaci ne da zaka fuskanci hukunci.
Zan so ki hukunta ni domin wannan abin alfahari ne a gare ni. Saboda na san ni ya kamata na bayyana miki kaina tun farko abin da yake faruwa. Amma tun da na san asirina ya tori yanzu, to ba wani yunkuri da zan yi sai dai in baki haƙuri kawai. Kuma ina so ki sani na faɗa cikin wannan hali ne saboda rashin ki. Lokacin da nake tare da ke, ruɗanin rayuwa bai baibaye ni ba saboda kina ɗebe min kewa.
Amma Sadam, me yasa baka sanar da ni ba? Har sai da lokaci ya ƙure maka asirinka ya tono? To wallahi dole ka fuskanci hukunci. Ba ma laifin satan da kai ba ne yake damuna yanzu. Laifin kisan kan da kai shi yake damuna.
Wallahi Raihan, ban taɓa kisan kai ba. Kuma ba ni na kashe Samir Bilal ba.
Sadam, ya zaka faɗi haka? Bayan ga yarinyar da suke tare da shi ta faɗa kai ka kashe shi?
Idan da ni na kashe shi wallahi zan faɗa miki gaskiya. Amma ita ki matsa mata ta faɗa miki gaskiya.
Ke, kar ki raina min hankali. Go down. Sauka ƙasa!
Sadam, dan Allah ka zo ka ceci rayuwata. Ka zo ka fita daga wannan azaba. Ba shi zai kashe ni.
Rufe min baki min shiru. Banza mutuniyar wofi. Na yi da na sanin alaƙata da ke. Mucuciyar banza ana mimiya. Kai kuma ka ɗauka ban san abin da ke tsakaninku da ita ba? To ina sani, na san kai kwartanta ne. Wannan akwatin da kake riƙe da shi, ina da alaƙa da shi. Kuɗin da ka karɓa a hannun Samir, na so a ce ni na ƙwace su. Amma yanzu Allah ya kawo lokacin da za ka zo har gabana in karɓe jakar daga hannunka. Saboda haka idan ka ga dama za ka iya tafiya da jakar nan. Idan kuma kana so za ka iya cetatta.
Kana so ka ce yanzu in na baka za ka bar ta ci gaba da rayuwa?
Ya.
Kai ki damu, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Ana. Ba ni bindigan nan kashe shi. Ba ni bindigan nan ƙarasa shi. Ki ba ni bindigan nan na ce.
Ana, kin yi kuskure. Ba shi mijinki ne fa.
Ina sane na kashe shi.
To ba ni bindigar saboda kada ma'aikata su zo su tarar kin kashe shi.
Kada kuskura ka matso gurin bindigan nan. Idan ka taɓa wannan bindigan sai na kashe ka kamar yadda na kashe bashi.
Ai na san da wasa kike, ai ba za ki kashe ni ba mana. Ni ne fa. Ni ne fa Sadam.
To ai kashe ka ba wani aiki ba ne a wajena.
Haba Anna, ai na san ba za ki harbe ni ba. Ba ni bindigar.
Yau zan gaya maka, bashi ba mijina ba. Ban taɓa son sa a cikin zuciyana ko na muskarin zarratu ba. Sannan kuma babu abin da ya taɓa shiga tsakanin da bashi. Na shirya haka ne kawai da makirci saboda na karɓi wannan kuɗin. Wannan makirci na shirya shi tun ran da ka je ka karɓi kuɗi a gurin Salim.
Hello?
Hello? Yalla bai.
Eh, wace ce?
Ana ce.
Ana? Lafiya?
Dan Allah dan Annabi yalla bai, ina neman ɗauki ne daga gare ka. Ɓarawo ne ya shigo min gida.
To ina zuwa.
To yalla bai, nagode, nagode. Kada ka damu, ba ni minti ɗaya ka ga inda kaidinmu na mata yake aiki da makirci irin tamu ta mata. Halo, halo Sadam. Sadam dan Allah ka kawo min ɗauki. Ni ce Ana, ba su ya kashe ni. Dan Allah ka zo ka ceci rayuwata.
Na baka nan da minti 25. Ka kawo kuɗin nan da ka karɓa a gurin Samir, idan ba haka ba Ana za ta rasa ranta.
Ana? Ƙarya ne ai, Ana da mijinta ai sun rasu mana.
Ana bata mutu ba, ni ma kuma Bashir ban mutu ba.
Ina zan zo in same ku?
Ka zo mai garin road, gurin shaƙatawa na 'yan kallo, ina jiran ka.
Kaga yau amfaninka ya ƙare a gurina kamar yadda amfanin ba shi ƙare a gurina. Zan kashe ka sannan tafi da kuɗin nan. Don wannan kuɗin ina da buƙatar su, za su min amfani a rayuwata.
Amma me yasa zaki min haka? Bayan ki san ban taɓa ƙoƙarin cutar da ke ba? Na yi tsammanin za ki guje ni, sai gashi kuma ke kika taimake ni. Amma ina so ki saka min ankwa da kanki akan laifin da na yi.
Baby ta sanar da ni da bakinta. Ba kai ka kashe Samir ba, ita ta kashe shi.
Ranki daɗe, Saddam ne kashe Anna da Bashir?
Ba Saddam ba ne ya kashe su. Ana ne ta kashe Bashir, ni kuma na kashe Ana.